Hedikwatar Tsaro ta Ƙasa ta yi magana kan batun ajiye makaman hatsabibin ɗan bindiga Bello Turji. Hedikwatar Tsaro ta Ƙasa ta ƙaryata rahotannin da ke cewa Bello Turji ya miƙa wuya ga sojoji. Sannan daraktan harkokin yaɗa labarai na DHQ, Manjo Janar Marcus Kangye ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja yayin wani taron bayani kan ayyukan rundunar sojojin ƙasar. Sannan Manjo Janar ya bayyana cewa ko kaɗan Bello Turji bai ajiye makamansa ba, sannan ya ce amsar mai sauƙi game da jagoran 'yan ta'adda Bello Turji bai miƙa wuya ba, har yanzu muna ci gaba da farautarsa. Sannan Bello Turji, wanda ake nema ruwa a jallo, shine jagoran 'yan bindiga da ke yin ayyuka musamman a jihohin Zamfara da Sokoto. Ana zargin Bello Turji da kitsa hare-hare da dama ga kan al'ummomi a yankin Arewa maso yamma. Kwanan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa jagoran 'yan bindigan ya ajiye makamai tare da sako mutum 32 da aka yi garkuwa da su bayan wani sirrin sulhu. Sannan Manjo Janar Marcus Kangye ya kuma yi watsi da zarge-zargen kisan gilla da ake yi wa sojoji a yankin kudu maso gabas, yana mai cewa ba su da tushe, rahoton The Cable ya tabbatar. Yayin da yake mayar da martani ga rahoton da Amnesty International ya fitar, Kangye ya ce sojoji ba sa aikata abin tashin hankali. Sannan ya ce kamar yadda nakan faɗa, duk wanda ke da waya a hannunsa na iya zama tushen samun labari ga duniyar baki ɗaya. Sannan ya ce zan iya gaya muku cewa sojoji ba sa aikata kisan gilla a kudu maso gabas. A wani labarin kuma mun ji cewa wasu 'yan bindiga da ke biyayya ga Bello Turji sun kai hari akan wata hanya da ke jihar Sokoto. 'Yan bindigar sun kai harin ne akan hanyar Isa zuwa Shinkafi a jihar Sokoto, inda suka kashe wani matafiyi wanda bai san hawa ba bai san sauka ba har lahira. Miyagun 'yan bindigar sun tare hanyar da babura sannan suka buɗe wuta kan motocin da ke wucewa waɗanda ke ɗauke da mutane a cikinsu.